Akwai wasu kusakurai biyar wanda mu masu roƙon Allah muke yi idan mun tashi neman abu gurin Allah, wanda ya sa kila ba ma samun jawabi daga gun Allah. Ina son na yi jan hankali akan wannan kusakuran, kila idan mun gyara za mu iya samun jawabi daga gun Ubangiji idan Allah ya so ya yadda. Wani kusakurai ne? Mu saurara. Na farko, ga abin da na fahimci, alkawarin Ubangiji yana tafe da ka'idodi. Duk mutumin da bai bi ka'idodin alkawarin Ubangiji ba, ba zai taɓa samun biyan buƙata ba. Ta haka, idan Allah ya yi alkawarin cewa ku kiraye ni zan amsa muku, wannan addu'an yana da ka'idodinsa. Idan ba ka biya wa ka'idodin ba, ba za ka taɓa samun jawabin Ubangiji ba. Ga nazarin da na yi dangane da aikace-mu na yau, irin yadda muke roƙon Allah wanda ya sa Allah baya karɓan addu'o'inmu. Kusakurai ne kamar haka. Kuskure na farko, kana roƙon Allah abin da Allah baya bayarwa. Ga abin da na fahimci, akwai yadda Allah ke gudanar da lamarinsa, sa'an nan akwai yadda mutane muke tunanin Allah na gudanar da lamarinsa. Ga misali don mu gane. So tari idan mun tashi roƙon Allah, muna roƙon Allah wasu abubuwa kamar kuɗi. Kuɗi yin mutum ne, arziki shi Allah ke bayarwa. Abin da ke da ban tausayi shine irin yadda mutane suke focusing da yawa akan kuɗi ba tare da sun yi focusing kan arzikin Ubangiji ba. Za ka iya yin tambaya ka ce, ina bambancin da ke tsakanin arziki da kuɗi? Yi tunani, idan an ce arziki, tamkar ka ce natural resources kenan, sinadari kenan, wanda Allah ke ba kowa. Kuma duk mutumin da ya fahimci sinadarinsa in ya sarrafa su, sai ya zamto romon duniyan da zai yi amfani da shi. Duk mutumin da Allah yake son ya yi wa albarka, yana ba shi sinadarin ne, in ya so mai shi ya yi amfani da shi ya samu domin duniya. Sinadarin su ne arziki. Wani abu kenan? Lafiyanka sinadari ne, arzikin da Ubangiji ke bayarwa kenan. Ya kake gudanar da lafiyarka? Na biyu, hikima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ke neman masa alkhairi duniya, sai ya fahimtar da shi addini, ya baka fahimta, ya baka hazaka, ya sa ka iya kana amfani da kwakwalwarka wurin gudanar da rayuwarka. Arzikin Ubangiji ne. Ga babbar, halinka. Allah na iya ɗauka ka ne zuwa matsayin halinka. Mutum mai hali wanda za su taimaka masa a rayuwa su ne za su iya samun abin da suke nema a duniya. Habits, kamar yadda Turawa ke faɗi, ɗabi'anka, ya kake gudanar da kanka a cikin dukkanin yanayi, waɗannan manya-manyan arziki kenan. Su Allah ke bayarwa. Ta haka, mutumin da ya san abin da yake ciki, ya san yadda Allah ke gudanar da lamarinsa, yana roƙon Allah ne Allah ya bashi arziki. Sabida idan ya samu waɗannan abubuwan, wani kuɗi duk da su biyo ne a baya. Idan bai zamto kuɗi ba, wani lokaci mutane na roƙon Allah soyayya. Allah ka bani soyayya. Kuma wani lokacin su ce ma Allah ka bani soyayyar wacce? Soyayya. Ok, soyayya na da ban sha'awa. Amma shin ka taɓa yin nazari kai tunanin cewa wani lokacin kana buƙatar ka zamto wani mutum ne gabanin soyayyar ta biyo ka? Dole ya kamata ka fahimci cewa akwai wasu mutanen ba za su taɓa amsan soyayyanka ba sabida ba su cancance ka ba, ko kai ɗin ma ba ka cancance su ba. Kana buƙatar ka zamto wani nau'i na mutum ne gabanin ka iya ka dace da wani mutumin. Idan kana son ka samu mace kamar irin Nana Khadija ko Nana Aisha, dole kana buƙatar ka zamto wani mutum kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya nuna cewa hatta soyayyen da kake nema ma, kana buƙatar ka zamto wani abu ne na daban gabanin ka samu soyayyar wasu. Idan mutum ya fahimci wannan, zai daina zuwa yana bara, yana kuka, yana ba wasu mutanen haƙuri domin su amshi soyayyarsa. Ba kai suke kallo ba, suna kallon kai mutum ne da ba ka dace da su ba. Ta haka, idan ka tashi neman soyayyar wani, ko kika tashi neman soyayyar wani, daina rubuta sunan mai shi cikin addu'a ki. No, rubuta sunanki a cikin addu'ar. Allah ka bar na zamto mutumin da za a zo a neme ni, ba ni na je ina kuka kan mutum ba. Sabida abin kamar magnet ne. Idan Allah na son ya jawo soyayyar mutane zuwa gare ka, sai ya inganta rayuwarka, ya baka value. Nemi wannan abin, arzikin Ubangiji kenan. Idan ka roki Allah wannan, Allah bai taɓa hana mutum wannan abin ba. Daina roƙon Allah abin da Allah bai bayarwa. Ka roki Allah abin da Allah ya baka. Idan ka yi amfani da shi, sai ka samu abin da kake so. Kuskure na biyu, kana roƙon Allah abin da ya tun riga ya baka. Ga abin da nake ganin yana da ban tausayi a rayuwar mutane.
Shine irin yadda mutane suke makancewa da addu'an da Allah ya riga ya amsa musu. Suna kallon waje domin samun abin da Allah ya tun riga ya sanya a gidajensu. Mutane kenan da Allah ya amshi addu'o'insu, amma sakamakon raina alkhairin Ubangiji ya sa ba su gani. Dan uwa, idan ka tashi addu'a irin wannan, kana addu'a ne Allah ya buɗe idanuwanka, ya baka idon da zaka gan addu'an da ya tun riga ya amsa maka. Ban san abin da ya sa mutane ke da wannan makancin ba, amma ga nazarin da na yi. Aka ce littafin da ke kusa da idon mutum, mutum baya iya karantawa. Wannan shi ya sa sau tari mutane ba sa iya gane kimarsu, sabiba babu abin da ya fi kusanta ga mutum kamar kansa da kansa. Ya sa mutane idan sun tashi neman abubuwa, waje suke duba suna nema, bayan cewa za su iya samun waɗannan abubuwan gida. Amma ga matsalar, so tari idan mun tashi roƙon Allah, muna da wata fasali da wata surar da muke kallon alkhairin Allah zai zo mana idan ya tashi zuwa. Wannan picture din da muke da shi a huskar mu ya sa idan Allah ya kawo muna abin da muka roka, tun da ba ta yi kama da mu yadda muka sawwara ta ba, sai muna ganin kaman ba ita ba ne. Wannan sai ya sabbaba makanci, ya sa mutum baya recognizing cewa wannan shi Allah ya turo ɗin, wannan shi ne addu'an da na yin. Kagar idan ka tun riga ka sawwara, ka ba da picture irin yadda alkhairin Allah ya kamata ya zamto, to zai iya shigowa ba tare da ka san ya zo ba. Wannan shi ya sa yawancin manyan kafuran jiya ba su amshi manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sun san manzo na zuwa, amma da ya zo, sabida bai zo da siffan da suke tsammani ba, bai zo daga inda suke tsammani ba, sai suka makance, suka yi kafirci, ba su amsa ba. Wannan abin yawancinmu muna yi. Muna mu roƙi Allah wani abu, muna mu nemi soyayya, muna mu nemi arziki, muna mu nemi wani abu a rayuwa. Amma wannan abin da mun nemi sai mu drawing mai picture, ga yanda nake tsammanin zai zo. Wannan ya sa idan Allah ya yi muna shi lamarin shi bai zo da yanda fasalin da muke kallo ba, sai mu daina yin recognizing, sai muna ganin ba shi ba ne. Sakamakon haka sai mu raina alkhairin Allah, mu raina soyayyen mutanen, mu raina kwanciyar hankalin rayuwarmu, mu raina arzikin da Allah ya ba mu. Bayan cewa Allah ya karɓi addu'anmu, sai mu kuma koma muna roƙon Allah. Malam, Allah ya tun riga ya amshi addu'arka. Idan ka tashi roƙon Allah, ka roke shi ya buɗe idanuwarka domin ka gani. Kuskure na uku, kana nuna wa Allah yanda Allah ya kamata ya yi lamarinsa. Kana nuna wa Allah lokacin da kake buƙatar abin. Ina ji wannan yana daga cikin manya-manyan kusakuran da muke yi idan mun tashi roƙon Allah. Lokacinka ya bambanta da lokacin Ubangiji. Lokacin da kake son abu ba lalle ne ya zamto lokacin Ubangiji ba. Abin da ya zamto maka emergency wurin Ubangiji ba emergency ba ne. Ta haka, mutanen da suke roƙon Allah kuma sai su yi wa Allah zabin kuma su ba shi lokacin, lalle kaga mutanen da ba za su samu haƙurin jiran jawabin Allah ba idan ya tashi amsa musu addu'o'insu. Mutane da yawa ba su ba Allah zabi, suna addu'a ne su ce Allah ka yi min wannan, in ba wannan ba ma a manta da lamarin. Ba su ba Allah zabi. Ina ji ɗaya daga cikin addu'o'in da suke da muhimmanci shine idan mutum ya tashi neman wani babban abu a rayuwarsa, manzon Allah ya ba mu prescription, ya ce istikhara. Istikhara ɗin nan ma'anarsa neman zabin Ubangiji, wannan kurum ita ce larabcin, neman zabin Ubangiji. Amma shin idan ka tashi yin addu'a, shin kana ba Allah zabi? Wannan ita ce babban tambayar. Shin kana ba Ubangiji zabi? Ko dai zabin ka ɗin nan kake so lalle lalle Allah ya tabbatar maka? Akwai wani abin da muke yi. Muka tashi roƙon Allah ba roƙon shi muke yi ba. Muna propose ma Allah ne, sai mu ce Allah ya confirm mana. Wannan ba addu'a ba ne. Abin da nake nufi da wannan shine irin mutum ya tun riga ya yi zabinsa, sai ce Allah ga zabina, ka bani stamp a kai. Wannan ba addu'a ba ne, wannan ba istikara ba ne. Zabinka idan ka ba Allah za ka yi disappointing, sabida Allah baya bi da zabinka, Allah na yi da nashi ne. Wannan ayar za ta jawo hankalinka ya so ka yayyafa maka ruwa. Ubangiji ya yi mana magana a Kur'ani, ya ce, Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wani lokacin kakan iya zuciyarka ta rataya ga abu, bayan cewa wannan abun sharri ne gare ka. Wani lokacin zuciyarka tana iya ta ƙi abu, ta tsani abu, bayan cewa wannan abun shine alkhairi gare ka. Ubangiji ya ce, ku ba ku sani ba ne, ni na sani.
Kagan mutum ya nuna cewa mutum ba lalle ne ya san abin da ke da alkhairi a rayuwarsa ba. Yi nazari a cikin rayuwarka. So nawa ka gan wani abu zai taimaka maka a rayuwa, ka ba shi rayuwarka gaba ɗaya, ka damka wa shin zuciyarka gaba ɗaya. Bayan lokaci ya ƙwace, sai ka gano cewa babu abin da ya fi damunka a rayuwa kamar wannan abin da ka so jiya. Ba ka sani ba. Abin da ya sa ba ka sani ba kuwa, sabida ba ka san gobe ba, ba ka san tasirin wannan abin a rayuwarka ba. So nawa mutane ke iya su tsani wasu mutane, su ba sa son su buɗe idanuwa su gansu, bayan cewa waɗannan mutanen su ne alkhairi a rayuwarsu. Mu ba mu sani ba, Allah shi ne ya sani. Kagan rashin wannan sanin da wannan jahilcin ya sa dole idan mutum ya tashi roƙon Allah, ka daina ba Allah zabinka. Kana da abin da kake so, amma kara wannan cikin addu'arka. Ubangiji, idan alkhairi ne ka tabbatas, idan ba alkhairi ba ne, Allah ka yi min wanda kake ganin shi ne alkhairi. Daina ba Allah zabin kan ya so Allah ya baka mamaki. Kuskure na huɗu, kana roƙon Allah abin da ba kai shirya masa ba. Kagan yana daga cikin manyan abubuwan da ke da haɗari shine mutum ya nemi alkhairin da bai shirya masa ba. Ko shin ka san cewa akwai alkhairin da zai iya lalata rayuwarka? Kuɗi ne Allah ya baka da yawa, Allah ya baki kyau mai yawa, mai fasa ido, wanda babu namijin da zai iya bai waiwaye ki so 10 ba. Allah ya baka wani shuhura wanda kowa na yinka, zamaninka na ci balbal. Allah ya kawo wani babban alkhairi a rayuwarka. Ko shin ka san cewa alkhairin da baka shirya masa ba zai iya ƙarya ka? Yi nazari a ciki. A Kur'ani Ubangiji ya ce wa manzon Allah, za mu sauko maka da wani zance mai nauyi. Zancen mai ake yi? Zancen Alkur'ani. Kur'ani alkhairin duniya da lahira. Kur'ani shi ke shiryar da mutum daga duniyarsa har lahirarsa. Amma Ubangiji ya ce yana da nauyi. Yadda za a yi manzon Allah ya iya ya riƙa wannan nauyin abin, a farkon zartuttukan Ubangiji ya ce, manzon Allah ka daina lulluɓe kanka, tashi ka yi sallan dare, tashi ka gina kurwarka, tashi ka zamto mutum mai zuciya mai ƙarfi, sabida inna sanulke alaika kaulan sakila. Yi tunani ka gani. Zamtowa mutumin da zai iya riƙe alkhairin Ubangiji ba shine ka je gym ka rirrike karafe ka zamto mutumin da kana da structure mai nauyi ba. Kana bukatan ƙarfin zuciya, kana bukatan ƙarfin kurwa, kana bukatan maturity. Wannan shine abin da Ubangiji ya nema gun manzon Allah, sira da aminci Allah ya tabbata a gare shi. Tsawon shekaru 40 manzon Allah ya ce, addabani rabbi fa ahsana tadibi. Ubangiji na ya bar na zamto mutum, ya ladabtar da ni, ya ƙarfafa ni, kuma ya kyautata yin haka ɗin. Bayan wannan ne sai Allah ya ce sanulki alaika kaulan sakila. Malam yi tunani, sai ka zamto mutumin da ka cancanci alkhairinka, sa'annan Allah ya baka wani alkhairin. Zance nike yi kan alkhairan da baka bukatan ka neme su a halin yanzu. Akwai abubuwan da kake buƙata gabanin ka nemi wannan alkhairin da kake nema. Sabida idan baka da structures, baka da gimshikan da zaka riƙe su, baka ya ka consolidate ɗinsu, baka ya ka riƙe su, idan sun zo za su karya ka. Ga abin da na samu yana da ban tausayi. Muna zamanin da kowa na so ya zamto celebrity, kowa na son a dinga yin shi, kowa na son ya je viral, kowa na son a ji shi. Amma ga abin da mutane ba su la'akari da shi. Akwai wasu shekarun baka bukatan ka fito a ƙarƙashin aski kowa na kallon ka. Wannan abin zai iya karya ka, sabida duniyan fa tana da ban tsoro. Da mutum ya fahimci wannan, da wani shuhuran da kake nema za ka yi hankali da shi, da wani dukiyan da kake nema za ka yi hankali da shi. Akwai wasu idanuwan ba ka son su ganka a wani lokaci, sabida ba ka da ƙarfin da za ka iya ka yake su a kurwarka. Kana buƙatar Ubangiji, kana buƙatar ka gina kanka. Wasu abubuwan baka addu'ar su. Wannan shi yasa yaran zamani wanda ake son kuɗi cikin gaggawa, ana son arziki cikin gaggawa, ana son da an yi haka abubuwa su dinga faruwa da su a rayuwa. Suna samun kuɗi amma ba su da kwanciyar hankali, ba maturity. Mataye da yawa suna kewaye da su, suna karya wa'annan matayen. ‘Yar uwa, maza nawa ne da ba su mallaki hankalinsu ba wanda suka karya miki zuciya, suka bar ki da tambun da har abada ba za ki iya mantawa da su ba? Wannan kin buga gambling wanda yake yayi dangerous, sabida mutane ne da ba su kai matsayin da za su iya su riƙe ki ba, sai kika doki kanki kika ba su. Ba abin da ke da haɗari wanda ya fi wannan. Lallai idan ki tashi neman mutum, ki nemi mutumin da ya yi mature, ya ki nemi mutumin da ya kai ya riƙe ki.
Ki nemi mutumin da ya kai ya kimanta zuciyarki. Ki nemi mutumin da ya kai ya fahimci kimarki. Ba sa abin da ya sa yawancin mata ba sa la'akari ga wannan ba. Amma zancen da nake yi shine, akwai wasu alkhairan ba ka kai ka same su ba. Akwai wani dukiyan ba ka kai ka same shi ba. Akwai wani soyayyar ba ka kai ka same ta ba. Akwai wani alkhairin gaba ɗaya malam ba ka kai ka same shi ba. Abin da kake buƙata shine ka roki Allah, Allah ya ƙarfafa ka. Kana samun ƙarfi daga gun Ubangiji, alkhairin zai sauko kanka ba tare da ka yi wahala da yawa ba. Za ka riƙe shi kamar ba ka yi wani abu ba. Alkhairin da zai karya ka a jiya, yau idan ka riƙe kanka ka same shi, sai ka gan ya bar ka zamto mutum mai kima a rayuwa. Kuskure ta ƙarshe, baka da sarki, ba ka sarkake zuciyarka ba. Akwai hadisin da yana da ban sha'awa, ina ji yana da muhimmanci sosai. Manzon Allah ya ce muna innamal a'malu binniyat. Duk wani aiki yana samun tasiri ne sakamakon niyyan da aka yi shi da shi. Kuma ka san Allah baya kallon gangan jikinka, yana kallon zuciyarka ne. Niyyan da ka doki ka yi addu'a da shi nan, Ubangiji ya sani. Baka ya kai deceiving Ubangiji. Baka ya ka je ka ce Allah ka bani kuɗi domin na yi wa mutane alkhairi, bayan Allah ya ga zuciyarka kana neman kuɗi ne domin ka lalata duniya. Allah ya san abin da ke zuciyarka. Allah baka zuwa ka roki Allah, Allah ka bani soyayyar wacce sabida na kula da ita. Bayan Allah ya san zuciyarka ba soyayya a ciki, kana neman ta ne domin ka lalata rayuwarta, domin ka barta da tambun da ba za ta mantawa da shi a rayuwa ba. Allah ya san zuciyarka. Ka fahimci cewa dan uwa ba kai deceiving Ubangiji. Idan ka tashi neman wani abu daga gurin Ubangiji, na farko sarkake zuciyarka. Ka san cewa wanda zaka nemi abu daga gunshin nan ba mutum ba ne. Abin da ke zuciyanka nan shi yake kallo. Idan ka sarkake zuciyarka, manzon Allah ya ce al'amalu bin niyyat. Okay? Allah yana kallon zuciyarka ne. Niyyanka da ka doki kai addu'an da shi yana da tasiri wurin yanda Allah zai amshi addu'arka. Ba ka iya ka yi deceiving Ubangiji, sai dai ka yi deceiving kanka. Wa'annan kusakurai kenan guda biyar wanda nake ganin masu addu'o'i kamar mu, idan mun iya mun guje su, za mu iya samun nasara idan mun tashi neman wani buƙata gun Ubangiji. Na farko, ka daina roƙon Allah abin da Allah baya bayarwa. Roki Allah abin da zai baka domin samun abin da kake nema a rayuwa. Ka fahimci cewa Allah zai iya tashe ka daga safe, amma ka bar gadonka ka fita waje ka yi fama, wannan ya saura gare ka. Roki Allah abin da zai baka, kada ka roke shi abin da baya bayarwa. Kuskure na biyu, kana roƙon Allah abin da Allah ya tun riga ya baka. Ka makance ne, ka ɗauke su for granted, kana raina su. Wannan shi yasa baka ganin Allah ya tun riga ya amshi addu'arka. Idan ka tashi addu'a, roki Allah ya buɗe idanuwanka, ba ka fita waje kana neman sabo ba. Abu na uku, kana kayyade wa Allah abin da kake so. Allah ba bawanka ba ne, ba ka fi Allah sanin abin da ya fi alkhairi a rayuwarka ba. Za ka iya son abu, alhalin shi ne sharri a rayuwarka. Wani lokacin za ka iya kin abu, alhalin shi ne alkhairi a rayuwarka. Allah shi ya sani ba kai ba, taka idan ka tashi roƙon Allah, ka bar wa Allah zabi. Kuskure ta huɗu, kana roƙon Allah abin da ba ka shirya masa ba. Akwai alkhairin da idan ya zo rayuwarka zai karya ka, ba ka shirya masa ba. Idan ka tashi roƙon Allah, roƙi Allah ya ƙarfafa ka, ya baka halayya, good habit, ya baka zuciya mai ƙarfi, ya ƙarfafa ka, ya baka gimshikai, ta sadda idan babban alkhairi ya zo rayuwarka, za ka iya riƙe shi. Kuskure ta biyar, niyyanka ba ka gyara ta ba. Ba ka iya yin deceiving Allah. Idan ka yi addu'a, ka nemi wani alkhairi domin ka yi sharri, Allah ya gan zuciyarka, kuma Allah baya taimakawa sharri, Allah na taimakawa alkhairi ne. Wannan su ne kusakuran, Allah ya sa mu gyara su, kuma Allah ya amshi ibadunmu. Salamu alaikum.